بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake kawo mu wannan gidan TV namu mai tarin albarka cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku masu amfani, wanda za su amfane mu su amfane ku, a gudu tare a tsira tare, kamar da addini yake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duniya ga baki ɗai, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar ya Rasulallahi, domin tunatarwa tana amfanar mumini. To a nan yan uwa, wannan gidan TV namu mai albarka, wato Sharif Alfalaki TV, yau ya zo muku da sabon shiri wanda muke kira Mace ta Gari. Wace ce mace ta gari? Farko abinda za mu fara lura da shi shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Ya kamata, wato abin lura ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata makaranta ce, wani izina ne, wani darasi ne wanda dukkan musulmi duk inda yake ba inda ya kamata ya kalla ya zama madubin shi, ya zama abin luran shi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu kalli yaya gidan manzan Allah yake, ya matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu da shi. Saboda haka mace ta gari, mace ta gari an nuna yadda take zama tare da mijinta. Mun ɗauko misali wanda yake mai girma, shine kaman Sayyida Khadijatul Kubra, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ta yi zamantakewa da duk wanda ya kamata a zauna da shi. Mace ta gari ta nuna alama, wani irin alama ne? Shine cewa musiba in ta taso wa mijinta za ta yi haƙuri da shi. Mace ta gari ta nuna alama da duk abin da ya same ta a gidan aurenta za ta yi haƙuri da shi. Mace ta gari ta nuna alama da duk irin yadda ta samu kanta za ta yi haƙuri da zama na ibada tare da mijinta. Menene dalili? Shine dalili ƙwaya ɗai. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya izini ya aure, ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i matna wa sulasa wa ruba. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya izini wa wato mazaje na duniya gabaki ɗai su auri mata guda biyu ko uku uku ko kuma huɗu huɗu. Fa in kiftum Allah ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Idan suka ji tsoro ba za su iya auren mata biyu ba, ko su auri uku ko su auri huɗu, dan ba za su iya yin adalci ba. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce su zauna da abin da damar su ta mallaka. ‘Yan uwa, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa samarin duniya ga baki ɗai, ya ce ya masharar shabbabi man istada minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda ya samu dama na ya aure ya yi aure. Amma wace irin dama ce? Alba'a malamai suka ba da dama a nan wajen, suka fassara suka ce dama cewa zai iya riƙe matar ya ci da ita, zai iya biya wa matar dukkan wani buƙatu irin nata na zamantakewa na aure. Wannan aure yana kansa, amma akwai sharaɗi. Ina sharaɗin yake? Sai a kasa mazaje kashi daban-daban. Kashi na farko shine cewa akwai namijin da ba zai iya zama ba dole sai da mata. Akwai kashi na biyu wanda zai iya zama ko da matar ko babu matar. Akwai kashi na uku wanda shi kuma Babu ma matar ma zai iya zama, zai iya rayuwa. To daga nan mata ta gari ana iya fahimtar ta tun a lokacin da ake neman ta. Yaya take mata ta gari? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu dama, ma'ana ya ba mu zaɓi cewa ana iya auren mata don me? Don dukiyarta. Ana iya auren mata don me? Don danginta. Ana iya auren mata don me? Don kyanta. Sannan ana iya auren mata don me? Don addininta. Tunkahul mar'atu li arba'in kenan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, sai manzo Allah sallallahu sai baka zaɓi. Mata ana iya aurenta don dukiyarta, gaskiya ne. Ana iya auren mata don kyanta, gaskiya ne. Ana iya auren mata don danginta, gaskiya ne. Sannan kuma ana iya auren mata don addininta. Duk wanda aka ɗauka ya yi daidai, amma zaɓin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ya ce wa alaika bizati dini taribat yadaka. Amso an baka zaɓi, ka zaɓi wacce ta zamanto ma'abociyar addini. Me yasa aka baka zaɓin ma'abociyar addini? Saboda albarka da zai yawaita a hannunka, saboda albarka da zai yawaita a cikin zuri'arka, saboda albarka da zai yawaita cikin danginka, saboda albarka da zai yawaita cikin 'yan uwanka da ƙasarka gabaki ɗaya. Misali, abubuwa da dama sun faru ga 'ya'yaye wanda iyaye suka haife su, amma menene ya kawo faruwa waɗannan abubuwan? Idan na ce abubuwa, zai iya zama mai kyau, zai iya zama mara kyau. To amma bari mu ɗauki mara kyau ɗin. Menene mara kyau? Mara kyau, misali, mata ce tana cikin gida, sai ta ga yarinya ta shigo da abinci ko riga ko takalmi ko wani abin da ya kama da haka. Mace ta gari za ta tambayi yarta, a ina kika samu wannan abin? Tunda ba mijinki ba ne ya baki, ba ke ba matar aure bace, ba mijinki ba ne ya baki, ke kuma ba babanki ba ne ya aiko ki, ina kika samu wannan abin? Mace ta gari ita ce wacce za ta lura da shiga irin na yarta. Shin wannan shigar ta dace da addinin Musulunci ko kuma bata dace ba? Idan ta dace, ta karfafe ta, ta tabbatar mata cewa irin wannan shiga ita ce shiga da addinin Musulunci yake buƙata. Mace ta gari ita ce wacce Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba ta kiwo na waɗannan 'ya'ya nata, ta zamanto tana sa ido a kansu ba dare ba rana na yadda za su yi su ibada, tun daga shekara 2 zuwa shekara 3 zuwa shekara hudunsu, shekara 5, shekara 6 zuwa shekara 7. Wayannan yara sun iya karatun Fatiha, sun iya alwala, ana sa su suna yin sallah. Mace ta gari ita ce za ta sa 'ya'yanta su dinga gwada azumi don ko da girma ya same su ba zai ba su wahala ba. Mace ta gari ita ce take lura da yaya 'yarta take, ma'ana a wajen tasowanta, na abin da ya shafi balaga, na abin da ya shafi jini, na abin da ya shafi tsarki, na abin da ya shafi wanka, na abin da ya shafi dukkan ibadati gabaki ɗai. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Ubangiji baya bari irin barin mai jin kunya ya buga wani misali akan wani abu, ko da abin saboda kaskanci kamar sauro yake. La haya a fiddin, babu kunya cikin addini. Ma'ana ba wai mutum ba shi da kunya ba, a'a, abin da za a faɗa na fatawa ba a ɓoyewa, za a faɗe shi yadda abin yake. Mace ta gari tana zama da 'yarta, in har 'yarta kai misalin manzali na balaga, ta koya mata ya addini yake, ta nuna mata akwai abin da zai faru da ke ko kuma in ya faru da ita, ta gaya mata ga yadda za ki yi, saboda wannan ita ce ɗabi'a ta mata ko kuma al'ada na abin da yake faruwa da mata. Mace ta gari ita take koyawa 'yarta ya za ta yi ta kame gabanta, ma'ana abin da ya shafi kirjinta kenan. Mace ta gari ita take nuna ya za a yi ya ta kame abin da ya shafi bayanta, domin waɗannan gurare guda biyu su ne farkon abin da namiji yake fara kallo a jikin mace. To uwa idan ta lura da wannan, tana nuna 'yarta Ki sa hijabi wanda yake mai girma, ki kare kirjinki, shine wato mafuskantarki kenan, kuma ki kare bayanki, inda ko da kin ba da baya mutum zai iya kallon nan wajen. Mace ta gari ita ce wacce take zama da 'ya'yanta, take musu nasiha, ta musu addu'a Ubangiji Allah ya wa 'ya'yanta albarka, ba za ta tsine wa 'ya'yan ba, ba za ta zage su ba. Mace ta gari ita ce wanda in 'ya'yanta sun yi mata laifi, ko da za ta faɗa musu wata kalma mai ƙarfi, ba za ta faɗe ta kamar kin ci ubanki ba saboda ganin girma na mahaifi, sai dai ta kira wata kalma ta gaya wa 'yar dan ladabtar da ita. Mace ta gari ita ce wacce ko da yaushe take zama take addu'a a bayan idon mijinta. Allah ka taimaki mijina, Allah ka mijina albarka, Allah ka kiyaye mijina, Allah ka taimaki mijina akan dukkan harkokin da yake kaiwa da komowa na alkhairi a rayuwarsa. Mace ta gari ita ce wacce ba ta wulaƙanta 'yan uwan miji, kamar yadda muka faɗa, sai da Khadija ta zauna da 'yan uwan mijinta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mace ta gari ita ce wacce take zama da dukkan wani abin da ya shafi dangin mijinta lafiya. Mace ta gari ita ce take yin haƙuri wajen zama akan me, akan jarabawa da Allah ya wa mijinta. Za ta yi haƙuri ta zauna da mijinta har Ubangiji Allah ya fitar da shi daga cikin jarabawan nan. Za mu ɗauka ka kalli abin da ya faru da Annabi Ayyub alaihi salatu wassalamu, yadda matarsa ta zauna da shi. Mace ce ta gari, har jikinsa sai da ya zamanto tsutsa tana fitarwa, amma wannan mata ba ta taɓa rabuwa da shi ba daidai da misƙalar zarratin. Mace ta gari ita ce wacce ba ta gajiya ta ce kash da aikin mijinta. Mace ta gari ita ce wacce ko da yaushe take lura da abin da zai kai ya kawo na mijinta. In ta ga siffarsa ta canja, ma'ana yana cikin baƙin ciki, ta rarrashe shi ta ce wane me yake damunka? In ya gaya mata abu ne na baƙin ciki, ta rarrashe shi, ta ba shi haƙuri, ta yi masa nasiha, ta kuma nuna masa fa inna ma'al usrin yusra, kowane abu in ya tsanani akwai sauƙi da Ubangiji maɗaukakin sarki zai kawo shi. Wannan an ga alama a wajen wa? A wajen wannan mata da muka fara ɗaukowa, muka fara kawo wato misali da ita, ita ce sai da Khadija. Lokacin da aka fara saukar da wahayi, aka saukar da Iqra, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gida yana ce mata ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. A wannan lokaci ta gwada wata hikima, ta gwada wata dabara irin tasu ta mata, wanda dama ita wannan mata mata ce mai girma, wanda ita tana da 'yan uwa masu girma, su ne wato Ahlul kitabi, ma'abota littafi kafin zuwan addinin musulunci, ma'ana kamar babbanta ɗin nan mai tarin daraja wanda ake kiransa Warqat bin Nawfal. Wannan mata ta cire ɗan kwalinta, ta tambaye shi, ta ce mai gidana, kana ganin abin da kake gani? Ya ce ba na gani. Ta mai da ɗan kwalinta ta rufe kanta, ta ce ya mai gidana, kana ganin abin da kake gani? Ya ce gashi ina kallonsa. A wannan lokaci sai da Khadija ta yi murna, ta yi farin ciki, ta gane cewa aljani ba zai shafi mijinta ba dama, domin ta gaya masa kai mutum ne mai sada zumunci, kai mutum ne mai ɗaukewa mutane wahala, kai mutum ne mai faɗin alkhairi, kai mutum ne mai haƙuri, kai mutum ne da baka cutar da mutane, kai mutum ne mai yawan faɗin gaskiya, kai mutum ne mai juriya. Saboda haka lan yukhzikallah, Ubangiji ba zai tozartar da kai ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan guri ta farin ciki, ta gane cewa wannan ba wani ba ne, shine mutumin nan ko kuma halittar nan da ake kiranta namus, ai bi ma'ana shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalamu. Da ta je ta gayawa babbanta mai suna Warqat bin Nawfal, ya ce ai wannan shine irin abin da ya zo wa Annabi Isa, irin abin da ya zo wa Annabi Musa, shine abin da shi ma ya same shi. Saboda haka na miki bishara kuma na miki murna, shine annabin ƙarshen zamani. Mace ta gari, mace ta gari ta haɗa wato quality mai yawa, wanda kwalitin mace ta gari za mu kwana a nan ba za mu taɓa ƙare ma'anar mace ta gari ba. Saboda haka yan uwa mata, duk inda aka ce innal muslimina za ku ji an ce wal muslimati, in an ce wal muminina za a ce wal muminati, in an ce wal qanitina za a ce wal qanitati, in an ce wal kashi'ina za a ce wal kashi'ati. Duk inda dai aka kira wal musaddiqina za a ce wal musaddiqati, har zuwa wazakirina Allah kasiran wazakirati. Kaga ashe da mace da namiji ana tafiya ne.
Kafaɗa da kafaɗa wajen ibadar Allah. Amma wa ya fi wani a wajen Allah? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi wani a wajen ku a wajen Allah shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, to ka fi mutum kusa da Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka mata, mu ji tsoron Allah, mu zauna a gidan mazajenmu lafiya kalau, mu reni 'ya'yayenmu reno na addinin Musulunci, mu zauna da iyayen mazajenmu lafiya kalau, da 'yan uwan mazajenmu lafiya kalau. Kin samu kanki a gidan kanku ne ko kuma kin samu kanki a gidan haya ne? Kina tare ke da 'yar uwar zamanki ne ko kuma kina zaune ke kaɗai ce? Ki zauna lafiya, da fatan Allah shi taimake mu. 'Yan uwa masu kallon mu, za ku iya kallon mu a TV online Sharif Nasir Alfalaki TV a kashi na biyu, Mace ta Gari, da sauran shirurrukanmu wanda suka shafi addinin Musulunci da zamantakewa, har ma da abin da ya shafi siyasa. Saboda addinin Musulunci sunansa komai da ruwanka, babu abin da addini ya bari, musamman kundin Alkur'ani ya ce ma farna fil kitabi min shay'in. Sannan yan uwa mata, kamar yadda muka faɗa, ana iya auren mace dan abu huɗu, yadda addinin Musulunci ya faɗa, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam: dan kyanta, dan dukiyarta, dan danginta, dan addininta. Saboda haka wanne ka zaɓa? Ni dai zan gaya muku wacce na zaɓa. Ku biyo mu a shirinmu na gaba, da fatan Allah ya taimake mu.